Allah ya mana baiwa, ya mana alfarma da ya sanya mu muka zama al'ummarsa. Allah ya zaɓe mu, mun ga kanmu kawai a cikin al'umma wannan babban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake tuna mana, yake cewa wallahi haƙiƙa Allah ya yi wa mu'minai baiwa tunda ya sa wannan manzan shi na aiko musu, yana karanta musu ayoyi, yana tsarkake su, yana koya musu alƙur'ani da sunna, wanda kafin ya zo da ana cikin ɓata bayyananne, amma a sanadiyar zuwarsa Allah ya fitar da mu daga duhun jahilci zuwa haske na shirya. Saboda albarkarsa da albarkar aikensa Allah ya ba mu alkhairan duniya da na lahira. Yana da matsayi a gurin Ubangijinsa. Allah ya wajabta wa muminai gaba ɗaya sai mun girmama shi, sai mun ji nauyinsa, sai mun mutunta shi. Me zai sa Allah ba zai ɗora mana haka ba? Alhalin shi Allah ya sa ya zama shi ne shugaban zaɓaɓɓun bayan Allah. Yana ƙaunar talakawa. Allah ya yalwata ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka ambatansa. Duk inda aka ambaci Allah sai an ambace shi. Abokin zaman miskinai sallallahu alaihi wasallam, baya korar talaka daga gabansa alaihi salatu wassalam. Shine shugaban manzanni gaba ɗaya, ya fi kowa faɗin gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gan shi bai shirya ba sai ya ji tsoronsa, zai ji kwarjininsa, amma wanda ya mu'amala da shi sai ya ji ƙaunarsa da soyayyarsa ta kama shi sallallahu alaihi wasallama. Mai sauƙin hali ne, mai daɗin zama ne, ba mai ƙeƙasasshen hali ba ne, ba mai kaushin zuciya ba ne, mai sauƙin kai ne sallallahu alaihi wasallama. Mai yawan murmushi ne, koyaushe a cikin murmushi yake, baya zargin kowa, baya aibata kowa sallallahu alaihi wasallama. Duwatsu suna tasbihi a hannunsa, duwatsu da bishiyoyi suna masa sallama in zai wuce ta inda suke. Raƙumi ya kawo masa ƙarar abin da aka yi masa. Kututturen dabino ya yi kuka lokacin da annabi ya daina hawa kansa, ya koma kan mumbari ya ci gaba da huɗuba. Aka ji kututturen dabino yana nishi kamar nishin da taguwa take yanzu za ta haihu. Sai da ya sauko daga mumbarin ya zo ya dafa shi, sannan mumbarin ya shiru. Ya tambaye shi, me ya same ka? Ya ce, na rasa ka, da kana hawa kaina, yanzu an min kishiya, an ma mumbari, yanzu ka rabu da ni. Ya ba shi zaɓi, kana so in fitar da kai waje in dasa ka kai sabuwar rayuwa, ko kuma za ka haƙura zan dasa ka a gidan aljanna? Ya ce, na zaɓi ka dasa ni a gidan aljanna sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwa ya fito ta tsakanin yatsunsa alaihi salatu wassalam. Kura ta shaida da manzancinsa. Abinci ya ƙara yawa saboda albarkarsa. Karfata ta akuya wadda aka sa wa sammu a jikinta don ya ci ya samu cutuwa, aka kawo masa karfatar. Karfatar da aka yi wa sammun ta fara gaya masa, ta ce, karkace ne ya Rasulallah, an sa sammu a jikina don a cuce ka sallallahu alaihi wasallam. Girgije ya masa inuwa, tsuntsaye suna magana da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fifita shi akan dukkan annabawa gaba ɗaya. Allah ya sa shi ya zama shine mafi alkhairin duniya gaba ɗaya. In al'umma za su rabu gida-gida, to ɓangaren da yake shi ya fi kowanne, gidansu ya fi kowane gida, ƙabilarsa ta fi kowace ƙabila sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Duk wani manzo Allah yana aiko shi ne zuwa ga iya mutanen da suke jin yaransa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kowane manzo ana aiko shi ne da yaren mutanensa, in ya gaya musu su kaɗai Allah ya ɗora masa. Amma shi Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi da jawami'ul kalim, zai yi magana ta minti ɗaya, amma sai a shekara da shekaru ba a gama fassara wannan magana tasa ba. Duk maganganunsa haka suke. Haka shi ne sahibu jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai Allah ya halatta wa ya ci ganima, shi da sahabbansa. Kafin zuwansa in aka yaƙi, duk abin da aka samu na ganima Bai halatta ma waɗanda suka je yaƙin su ci ba, sai dai a kewaye ganimar, a yi ta ambatan Allah, wuta ta sauko daga sama ta ƙone wannan ganima, shine alamar Allah ya karɓi wannan yaƙin. Amma shi sai aka ce shi an halatta masa ya ci ganima, shi da sahabbansa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya sa mai ƙasa gaba ɗaya ta zama masallaci a gare shi. Duk inda mu musulmi muka samu kanmu sai mu yi sallah a gurin. Amma annabawan da suke gabaninsa ba haka Allah ya musu ba. Kowane manzo sai dai ya yi sallah a mahallin da suka ware don yin sallah, ba a ko'ina ake sallah ba. Amma annabinmu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa masa duk duniya ta zama masallaci a wurinsa. Duk inda muka shata sai mu yi sallah a gurin. Allah ya bashi mabuɗan taskokin duniya da lahira. Shine shugaban ƴaƴan Annabi Adamu har Annabi Adamu. Shine farkon wanda ran alkiyama kabarinsa zai tsage ya fito. Shi zai fara yin ceto. Shi za a fara ba wa damar ya yi ceto. Shi zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Mai tsaron aljanna ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Muhammadu bin Abdullahi wa rasuluhu." Sai ya ce, "Bika umirtu." Dama kai kaɗai aka umarce ni in buɗe wa. Kafin kai ba a yadda in buɗe wa kowa ba. Sai ya buɗe ya fara shiga, sannan wani zai iya shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah zai ba wa liwa'ul hamdi. Liwa'ul hamdi da annabawa da manzanni da salihai da kowa yana ƙarƙashin liwa'ul hamdi. To shi ne mai liwa'ul hamdi. Sallallahu alaihi wasallam. Shi zai yi huɗuba ran alkiyama yayin da kowa ya zo, shi ne mai huɗuba. Ranar da kowa zai fiddare daga rahama, shi zai wa kowa albishir, a kwantar da hankali. Ya zo da albishir, bishara mai daɗi, sallallahu alaihi wasallam. Ya fi duk annabawa yawan mabiya. Shi ne ma'abocin ceto, shi ne mai wasila, shi ne zai tsaya a daman al'arshi ranar alkiyama. In kun tambaye ni ya yake sallah, saboda tsawon yawan sallarsa ta dare sai da ƙafafuwansa suka kumbura. In kuka tambaye ni yaya gudun duniyarsa yake, ba shi da kwatankwaci a gurin gudun duniya. In kun tambaye ni yaya kyautarsa take, to sai dai a ce mai kyauta ne, mai kyauta ne. In kuka tambaye ni yaya ɗabi'unsa suke, sai dai a ce masu girma ne, masu girma ne. Yaya guminsa yake? Turare ne mai ƙamshi. Yaya fuskarsa take? Wata ne mai haske. Yaya idanuwansa suke? Baƙaƙe ne baƙin, farin kuma fari ƙal. Sallallahu alaihi wasallam. Yaya gashin kansa yake? Ya fi auduga taushi. Alaihi salatu wassalam. Yaya maganarsa take? Maganarsa lu'u-lu'u ce da haske. Yaya yanayin zamansa? Koyaushe ambatan Allah yake da tasbihi. Yaya shirinsa yake? Duk sanda ya shiru, tunani yake a cikin lamarin Ubangiji. Yaya haƙurinsa yake? Sai dai a ce shi ra'ufar rahima ne. Sallallahu alaihi wasallam. Yaya sunansa? Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Yaya Allah ba zai masa haka ba? Allah ya sanya yi wa Allah biyayya sai dai a yi masa. Allah ya ce, "Man yuti'ir rasula," wanda ya bi manzo, faqad ata Allah. Wannan Allah ya bi kai tsaye. Shi kadai ne Allah ya umarce mu, mu rufe ido mu bi shi gaba ɗaya. In mun bi shi Allah muka bi. Shi ne wanda Allah ya ce in za mu yi wa Allah mubaya'a, shi za mu yi mubaya'a. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda ya yi wa annabi mubaya'a Allah ya yi wa. Shi kadai ne Allah ya rantse da rayuwarsa. La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Shi kadai ne Allah yake koya wa mu'minai yaya za a yi magana a gabansa. Ce, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." In za a yi kiran sunansa ba haka ake kiransa yadda ake kiran sauran mutane ba. Allah ya aiko shi zuwa mutane gaba ɗaya. Sannan shi Allah ya zaɓa ya zama shi ne zai wa bayi shaida a ran alkiyama. Allah ya ce, "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin." Yaya za a yi ran da za mu zo wa kowace al'umma da shaida? Kowa sai ya kawo shaida gaban Ubangiji. Allah ya ce, "Wa ji'ina bika ala haula'i shahida." Kai kuma mu zo da kai, kai za ka yi wa al'umma ka shaida. Allah mun gode. Shi ne shaidan mu a gaban Ubangiji. In ba shi ba, duk wanda ya shaida a gaban Ubangiji, shi ma sai an ce ina shaidarsa. Amma shi in ya shaida an karɓa.
Mai da Alƙur'ani dan tausayi da jin kai. Allah ya ce ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukan ma da Alqur'ani dan ka sha wahala ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabi ɗabi'unsa da halayensa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wallahi haƙiƙa kana kan kyawawan ɗabi'u manya manya. Allah ya sanya shi ya zama shine alƙiblar masu saɓan Allah. Duk mai saɓan Allah in yana so ya tuba, Allah ya ce su taho gurinka. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha fastaghfara lahum ar-rasul la wajadullaha tawwabar rahima. Allah ya sa shi a tsakiya tsakanin mai zunubi da Allah. In dai kana tsakiya zan karɓi tubansu. Allah ya tsarkake hankalinsa, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya tsarkake harshensa, ya ce ma yandiku anil hawa, baya furci daga son zuciya. Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kadabal fu'adu ma ra'a. Allah ya tsarkake ganinsa, ya ce ma zagal basar wa ma tsaga. Allah ya tsarkake kirjinsa, ya ce alam nashrah laka sadrak mubarra'ul qalbi min raibin wa min danasin wa kaifa wa huwa bima'il khuldi maqsud. Tunda ya zo sallallahu alaihi wa sallam ya kore shirka, ya kore kafirci, musulunci ya maye gurbinta, duniya ta karɓi addinin musulunci. Yau waɗanda ba musulmi ba, kafirai ma sun jinjina, sun tabbatar a duniya ba a taɓa yin irinsa ba. Maƙiyan nasa sun yadda ba a taɓa irinsa a duniya ba, sallallahu alaihi wasallam. Tun yayin tasowarsa ya taso cikin kamewa da tsarki da kyawawan halaye, har girma ya zo masa ba a taɓa jin yayi abin da za a ce ina ma bai yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya kai shekara 40, sai Allah ya turo masa risala. Wannan risalar ita kuma ta amfani gaba ɗaya mutane gaba ɗaya. Ya zo da mutanensa labari mai girma cewa inni rasulullahi ilaikum jami'a. To tun daga nan wawaye daga cikin mutanen wannan lokacin suka fara adawa da shi. Ya haɗu da wahala, ya yi fama, ya gamu da balahira iri daban-daban, har sai da ta kai ya yi haƙura, ya haƙura ya bar mahaifarsa, mahaifar iyayensa, mahaifar kakanninsa, ya koma garin da ba nasu ba, shine Madina. Sai kuma Madina ta zama sirrin gaba ɗaya, kuma ya koma Madina, sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsa warawara take tun daga haihuwa har zuwa wafatinsa, ba wani abu a rufe, alaihi salatu wassalam. Ya yi rayuwa cikin gudun duniya, bai tara abin duniya ba. Wata ran ya ci abinci, wata ran kuma bai ci ba. Yana faɗa yana cewa Ubangiji ya aiko a tambaye ni, zai sa kwari da duwatsu na Maka duk su zama zinari a gare ni. Sai na ce a'a ya Ubangiji, na zaɓi in rayu yau in ƙoshi, gobe kuma in ji yunwa. Ran da na ji yunwa sai in ƙara ƙasƙantar da kaina a gare ka, in ta ambatanka. Ran da na ƙoshi sai in ta gode maka kuma, sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekara 10. Ce mutum ne mai daɗin zama, mai kyawawan halaye. Ya ce ina tare da shi a halin tafiya, ina tare da shi a halin zaman gida. Ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa kai ba, ban taɓa ƙin yin abu ya ce me yasa ba kai ba. Duk abin da na yi a gurinsa kawai daidai ne. Ban taɓa yin abu ya ce me yasa kai wannan abin haka ba. Ban taɓa ƙin yi ya ce dan me ba kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai taɓa zagina ba, bai taɓa hantarata ba, bai taɓa dukana ba, bai taɓa haɗe min fuska ba. Ya ce daga cikin halayensa, idan wani ya gaisa da shi, shi baya fara janye hannunsa, sai wanda ya gaisa ɗin ya janye nasa, sannan Annabi yake cire nasa, alaihi salatu wassalam. Yana ɗinke takalminsa da kansa, yana tatsar nonon akuyarsa da kansa, yana taya iyalan gidansa aiki, yana sa tufafi mai arha, yana hawa jaki har ma ya goya wani a bayansa, yana wa yara ƙanana wasa da raha. A Madina akwai wani ɗan uwan Anas ibn Malik, sunansa Abu Umair. Yana da tsuntsu, ya sa wa tsuntsun suna Nugair. To in Annabi ya gan shi sai ya ce masa ya Aba Umair, ma fa'alan Nugair? Ce Abu Umair, ina Nugairu yake?
Saboda yanda yake wa yara raha da wasa, sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana cewa maza Allah bai taɓa yin hukunci dan an taɓa shi ba, sai dai an taɓa Allah to sai ya kare alfarmar Ubangiji, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zakatanmu da ƙaunarsa, Allah ya cika zakatanmu da ganin girmansa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ibadallah, inna Allah amara bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsihi wa thallatha bil mu'minina insihi wa jinnihi wa qala azza min qa'ilin: inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الرفيع مقامه الواجب تعظيمه واحترامه، صلاة لا تنقطع أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحصر عددا. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. بعد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. قوموا إلى الصلاة يرحمني لكم.